Rayuwar duniya.
Wannan ɗan naku Haladu Ladan, ga ilimi, ga tausayi, ga sanin ya kamata, wallahi ga nutsuwa, ga tsoron Allah.
Roja?
Waye kuma Roja?
A mama, abin da ake nufi kin san yare ne su, ƙabilu ne. To a yaren su in aka ce roja ana nufin babban lada ne mai kula da babban masallaci.
Oh, Allah sarki.
A yaren su.
Kai ba abin da ake nufi, mu ba Hausa ne mu ful bakan fura. Asawan yata, to asawanyarta mutanen Mali ne ko baba?
Eh, kakanninta duk daga Mali ne.
Yawwa, Da asawana yana da gogi fatauci yake, to ita ma hannan asawanya ta a nan aka sintulo ta, asawanyar ta ma a nan. To asawanya asayan mu ce yan Mali, wannan ga suna kiwon sanaye tumatuma. Su ne shi isa to a can yaran su a ce muladan mutum babban ladan mai bayar da fata da abubuwa, ita koyarwa a tsangayu shi ake ce roja. To shi isa a nan na ci sunan.
To, Allah ya gafarta masa. Yawwa Anas, ba su wannan saƙon. Yawwa ga
Ba su ba a yaro baya da kuɗi.
Yawwa.
Yawa.
Sadaka ce wannan.
Amma Alhaji ne ya ce ai wa yaya Hafiza addu'a.
Allah sarki.
Eh, Alhaji ne ce a kawo sadaka, shine muka kawo nan.
Muna godiya.
Allah ya ba da lada.
Allah ya ba da lada.
Muna godiya da
Allah ya ba da lada.
Allah ya albarka.
Allah ya ba da lada.
sosai.
An gode. Allah ya ƙara zumunci.
Allah ƙara zumunci.
Ai na ji daɗin zuwa.
Hajiya mu tashi mu koma kawai.
Ba komai. Eh to, kai dai ya kamata ka zauna sai ka ƙara karɓar gaisuwa, mu bari mu wuce.
Shi ya ci gaba da karɓa a ƙofar gida ko? Eh, to shi ke.
To shi kenan, bari mu bar shi.
To shi ke hajiya, an kwana biyu ni ma zan kullo gidan na yi. Zan zo mu gaisa.
Allah ya ba da lada. Allah ya ba da lada.
Zan zo mu gaisa hajiya.
Eh, ai mana godiya wajen mai gida in ya dawo.
To yaron a gaida gida. A gaida gida.
Madalla, Allah ba da lada.
Sunansa ɗan Alhaji.
Sai mun zo. To dan Alhaji, Allah sarki.
Na gaskiya kuma Tukur.
Eh, Allah sarki.
Masha Allah.
Shi baya son a ce mutum.
Masha Allah.
Allah sarki. To a gaida gida.
Allah ya ba da lada.
Zan zo hajiya insha Allah, zan zo har gida.
Allah ya ba da lada. Masha Allah.
Malam ne ko wannan abu.
Da ai mun yi alƙawari mun ƙulla ni da kai kaya.
Dawa ko kula.
Na baka yatsa na?
A sai ka ban yatsan ka, ai dai mun yi da kai yanzu a matsayin ku na iyaye na, ko duka kuka ci dukiya ta kun ci halak. Saboda haka na sako daga 70-30 mun koma 50-50. Yanzu zan ɗauki 100 sai in ba ku ragowar kuma sai ku kasafta abinku da kanku.
Ina ruwanka da abin da za a raba? Kai dai ka ɗauna ka tunda ka nace za ka ɗauka ka bamu.
Yau wato gana na ware. So da haka gana uku ku raba, riƙe rabi riƙe rabi.
Yanzu a matsayina na mai gida ban isa in faɗa a ji ba kenan?
To, ka isa.
Rayuwar duniya wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki.
Jimana, Safiya.
Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Safiya. Jimana.
Gani?
Me ya zafi shi ba wuta ba? Wai laifi na miki ne kike gaba da ni haka?
Har cikin zuciyata ma na share ka.
Na ga kamar baki taɓa sani na ba.
To dama na taɓa sanin ka ne?
Ƙwarai kuwa, 'yar gwalle.
'Yar gwallin ɗan miloniya ba?
Na san baki manta ba.
To ni na share babinka.
Da wuri haka?
Tuni na share babinka.
Kin ɗau abin da zafi. Na so ki mayar da komai ba komai ba.
Na ci gaba da takon soyayyen da bata da makama kenan?
To menene cin amana a ciki?
Ya kake so na ɗauka to?
Kin manta abbanki ne haɗa? Ni kuma ba zan iya ce masa a'a ba. Duk da dai na so in yi turjiya.
Tursasa maka yi sai ka amince? In baka so, ai za ka iya ƙin amincewa.
Shiga yanzu ki kira mu Humaira ki ce ina nan ina jiranta.
Ashe ko za ka bushe har abada.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta.
To wai ina Siraj ne yau?
Siraji ya je interview wata ma'aikata.
Interview ta biyu. To alhamdulillah. To masha Allah, ba ina jin ba ku da labarin cewa Halifa ya dawo ko?
Alhamdulillah. Yaushe?
Ya dawo, Halifa ya dawo sai ya zo min da wasu maganganu. Sai je yake nuna min cewa so yake in bashi wasu kuɗi. Na tambaye shi nawa yake so. Sai ya ce shi kamar 10,000 mata ishe shi. To ni kuma ai dogon tunani akan Halifa. Na ga cewa kamar akwai matsala a cikin ɗauki 10,000 ba Halifa. Tunda kun ga gashi ga yadda yake. Sai nake ganin in sake ganin ya fara shiga cikin koko ya sake dawowa cikin hayyacinsa. Idan nutsuwa ta same shi Halifa ba abin da ba zan masa ba tunda jini na ne. To duba da wannan abin da yake aiwatarwa sai nake ganin kamar hakan ya ɗan yi nauyi, amma dai mun Allah godiya tunda Allah ya sa ya dawo.
Ai malam ko nawa ne za a iya bashi ya zo ya karɓa a gurina.
To Allah ya saka mu.
Malam yanda kake mana ƙoƙari wajen karantar da mu kuma da ilimantar da mu, a ce kuma zuri'arka ta zo ta yi wannan, kuma kan ba mu kyauta kan muka haka.
Wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka.
Shi yasa kullum nake baku haƙuri, kuma wannan matakin nasara ne, kuma a ci gaba da haƙurin nan. Shi yasa na zo ƙafata ƙafarku, maimakon a ce shi ya tafi ya mai da ke, to wani abu zai iya biyowa baya, ba shi muke fata ba. Shi yasa na ce a haɗa biyu tafi ɗaya, a je da ni. Kuma kafin mu je a gwada lafiyarki, lafiyarki kalau, in ta kama za ki zauna a wannan gida ki ci gaba da rayuwa da su, to ai in kuma ta kama rayuwar ta ƙare, Allah ka sa hakan ne ya fi alkhairi. Dalilai na kenan, saboda komai da kika sani muƙaddari daga Allah yake. Eh, komai na Allah ne. Duk mutumin da ya ce Allah ne zai mar ya gama. In kika ga mutum iya shan wahala yana cin jima, wallahi kullun zaman jiran tsammani yake wani zai mar. A raɓe a can an ci inuwar can a ci inuwar wannan, kana jiran wane zai fito wai ka gaishe da shi. Waye wani? Allah shine komai. Ku kwantar da hankalinku da Allah. Yanzu ka yi min magana da ita.
Wallahi ba ta iya fitowa ba.
Saboda tana jin kunya haɗa ido da kai, sai ta ce in zo mu magana. Abin da muka yi na je zan gaya mata cikin ɗaki, tana ɗaki a
Ka gaya mata ba komai, ni ɗan gida ne. Dan Allah kar ta kuma maganar wani jin kunya, kuma duk abin da ya faru a nan gidan ni jinin ku ne, a gaya mun, zan yi da jikina kuma zan yi da kuɗina.
Allah ga daga ba abin da zamu ce da kai sai dai addu'a. Allah saka ma da
Kar ka damu, ba komai wallahi, fantastic. Kar ka damu, ba komai wallahi, fantastic, fantastic.
Mama, na ja. Ana ciki ana hutawa. In banda nan a waje ina zaune ina ta karanta wasiƙar jaki. Da matacce da rayayye.
Mama, ni in tambaye ki mana.
Sa na sani.
Mama, waɗannan mutanen da suka zo su ne wanda yaro ja yake zaune a gidansu?
Na ja kenan. Ita ce mana, menene wani abin da ya faru?
Mama, kina ganin wannan mata, kin ga matar Alhaji. Wace cicciɓe biya kina gani, kin ga an sha kuri a nan, ta ci ta yi karɓi ta zauna a guri guda. Mama, ba ta ganin ɗanta ne wani jajir da shi, kina gani kin ga 'ya'yan masu kuɗi har wani malolo fa tara a nan. Mama, ina yaro ja zai zauna da mu? Ai dole ya gudu. Yana can yana cin daɗi.
To ki duba ki ga mu a rama muke? Mu ai ba a rama muke ba. Ki duba ki gani. Ni ma ga ni kin gani? Ga tsoka. Kin ga tsoka? Kin gani? Kuma shi kansa Ibrahim din ya cika gan shi.
Mama, dan Allah kalli kashin wuyan da yake wuyanki, amma kike tunanin cewa kina haɗa kanki da matan nan da ta ci ko ta ina a cike ki, ki ga naman da ke jikinta fa, kalli bashar ɗeban hannunta fa.
Ki dalla gafara ta rufe wa mutane baki. To banda shashanci irin naki, ke yanzu ke ba ga tsokan nan ba, ko ba ga tsokan nan a jikinki ba? Ai ga tsokan nan ke ma a jikinki. Waye zai gamu ya ce muna cikin wani wahala? Duk ba ga naman ba ya fito ko ina zaki ce wani ga zance ga magana.
Mama, ni jikin kuka Allah ya mun, duk yunwa ko duk rintsi ba na rama. Amma shi yaro wajen kanshi dama ya arame yake, da ya je gidansu ne ya yi jiki.
Da Allah ni bana son wannan shashanci, kin gani ki tashi ki je ki shirya, na ji babanki ya ce zai kai ki gidan miji.
Gida kuma? Gidan miji?
To da ba ke yake so ki kai kanki ba? Tunda kika samu za a kai ki, za sai ki je ki shirya. Wannan auren naku na kaddara. Ana murna aure, ana farin ciki za a aure, amma wallahi wannan auren naki wallahi bana farin cikin sa. Wallahi bana farin cikin sa, da munafunci ne tsantsagar sa aka shirya mun. Yar tallar da kike fita kike zuwa kike samowa, asirin mu yake ruwa, in miki sutura, in miki wane ne, duk shiri aka hada munafunci. Aka je aka ɗau za a haɗa ki aure da wannan ɗan sandan. Shi a cikin ƴan sandan ma, shi a cikin ƴan sandan ma sai a hankali.
Mama, ai gwara ne. Ni gidan mijin fa na ce zan tafi. Shi fa yaro ja yana can fa gidan babu dangin iya bare na baba. Can fa ya tafi ya tare ya zauna saboda abin duniya. Kuma kuna kallon shi ba guda da shi ba, ni kuma na ce zan tafi gidan miji zai zama magana.
Kin Allah gafara ce rufe mun baki, zancen banza zancen wofi. Ni za ki gaya wannan shiriritar banza shiriritar wofi? Wata tsiya ce yanzu idan kika kwantar da hankalinki, dan abubuwan tallan nan idan aka je kuɗin nan aka nemo su muka tara kuɗin nan, na ja akan wa kuɗin nan za su ƙare, wa za su amfana? Ke za su amfana da sarƙar gwal ɗin nan, dan kunnen gwal ɗin nan, dan zoban nan na gwal, ke wallahi hada a warware na gwal. Wallahi na ja duk wani abu da ƴa mace za ta saka a jikinta, ko wace ce ita, wallahi zan saya miki shi ki saka shi.
Mama kenan. Mama, na ƙare tallana. Tallan goron har da dabino mama, na gama zagaye na shara na da zafi da ruwa haka na gama miki tallan ne, babu abin da kika tara min, babu abin da za ta kai ni gidan miji da shi. Karshe ma a tsiya tsiya zan tafi, amma wai yanzu kike cewa wai in kuma zama a miki wani talla. Da can baki tara ba sai wanda zan miki.
Kana da gafara can. Gori za ki bi don uban ke kika haifi kanki ba ni na haife ki ba, gori za ki min kin nemo min kuɗi? Eh, da uban wa ake cin kuɗin? Eh, na ga ba suturar da bana ɗinka miki ki saka a cikin gidan nan. Uban naki nace ba nan ba zuwa yake yi ba, yana min rabe rabe, abin da yake ci ma ni nake bashi ko? Zaki min zancen banza, wani abu nake yi da kuɗin koko me nake yi? A ciki ake cinyewa a gidan naku.
Ni wallahi gwara a kai ni gidan da amma in tafi da wannan.
Zaki wuce ki ba guri. Ni daga dan banza an bare ki. Mara kunya mara mutunci. Ni zaki wa zancen banza. Zaki mun gori ki ji yarinya ne kiga ina lallaba ki. Ki tafi, ni na fita ƙofar gida in je kasa kayan sai na ga wanda zai hana ni sai da kayan ne.
Hai. Bismillah.
Ah, lalle kan da dukkan alamu kana so ka ce min dai kaza ce.
Wallahi kaza ce na kawo. Kuma ta amarya ce. In an jima kaɗan za ta shigo ta ci kayanta. Kaza ce nan a dafe a gashe, ta amarya ce. Ki ajiye ta, kin ga na shaida ƙullun. Yawwa, in an jima amarya za ta zo.
Ga ta nan da zafinta.
A ƙwarai kwa.
Amma dai mai gida kai ma ka san dai ni ma kuma ina laulayi.
Eh, na san ki kina laulayi amma ba na cin kaza ba.
Kuma haka ne. Na dai amarya ne ko?
Ƙwarai kuwa.
Ke ma aikin ci naki da?
A sosai ma kuwa.
In an jima kaɗan mai cin ta za ta zo.
Abin da yake faruwa ba gashi nan ba, an jirkita 'yar mutane. Wannan ai ba rayuwa ba ce. Saboda ita kawai tana aiki a gidan masu hali, su ba su da shi, babin su yi su kai. Ai ba daidai ba ne wannan a rayuwa. Sai a ƙyale kowa sai izo jibgida, kowa izo jibgida. Ku duba ku ga yanzu wulakancin da aka yi wa wannan yarinyar. Yanzu haka daga asibiti muka je muka dawo, sai da likita na ce duba ta gaba ɗaya. Na ɗauka abin ma ƙaramin abu ne, ashe hantar ta ta taɓu. Ƙodar ta sai da aka yi mata ɗinki 8 a ƙoda.
A'a, gaskiya ba dai a gidan nan ba, sai dai in a wani gurin aka dake ta to, amma ɗana ba zai taɓa dukanta ba akan me?
Hanjinta ɗaya ma saura kaɗan tsinke, sai sa aka yi walda aka yi mar. Wannan ba daidai ba ne.
Dakata Hajiya, ba a shaidar ɗan yau. Saboda ko kwanan baya na ji Haladu Ladan yana masa nasiha akan yarinyar nan.
Kuma yanzu barin gaya ma, dole wannan abin sai na yaɗa shi. Kuma human right idan ta ji wannan maganar, nan gidan ya tashi daga aiki.
Abba, ni wallahi shawar wannan yake.
Ah! Nake maka
Kana gani yana
Alhaji ka gani ko ka ce masa i daina dukan min yaro, ka daina dukan min yaro.
Ƙaryata ni zai saboda na higo gidansu. To wannan yarinya ko girgiza kanya aka yi ta waɗo, iya abin da za a yi mata kenan. Ke ki faɗa musu gaskiya, Zaituna faɗa musu gaskiya.
Zaituna, ki faɗa musu gaskiya duk abin da ya faru a maganin sa yanzu a cikin gidan nan.
Faɗi mu ji, faɗi ba matsala, faɗa abin da yake faruwa.
Kai, wai ni duk ba kusan ma me yake damuna. Wai gaba ɗaya yanzu shikenan malam abokina, wai malam ya ƙi ya ƙyale ni ya goyi bayana in je in yi waƙar nan fi sabilillahi.
Kai haka malam zai barka kai waƙa?
Da Allah ka jibi gayan nan ba. To bari ka ji in gaya maka. Idan da a ƙasashen waje ne, ƙasashen da suka ci gaba, na rantse da Allah shi da kansa zai ɗauke ni ya riƙe hannuna ya je ya kai ni makarantar rafas.
Abokina, kada ka manta nan fa a Afirka kake. A Afirkan ma da kake, a kuma cikin Najeriya kake. A Najeriyar ma a cikin Arewa kake. Kuma a Arewan ma fa a cikin Kano kake. A cikin Kanan a fa nan fa Dala kake. A cikin Dalan kada ka manta fa muna nan cikin Adakawa, a nan ɗin nan a cikin Adakawa muke.
Gaskiya ne. To ai kuma sai a daka ɗin mu gani ai. Tunda ka gama lissafo su sai a daka, ina jin.
Au, na manta fa abokaina, aka ce kun ci sarƙa.
Eh, mun ci sarƙa, amma ai gashi mun cinye ta ai mun dawo. Ga ta mun yi furi.
Mai laushi ce kenan.
Wai da Allah kai bobo ina zuwa. Wai kai har kullun shikenan kai ba za ka taɓa saisaita harshen ka ba. Ya kamata ba ka iya magana ba. Bai kamata masifa ta faza wa mutanen nan kuma ka zo ka dinga musu irin wannan lafazin ba. Bai kamata ba.
Shikenan na ji, wannan ta wuce. Wata kwangila ce na zo mana da ita idan za ku yi.
Wace iriya ce?
Abu ne mai sauƙi. Kawai wani gida ne za mu fasa.
A fasa wani gida? Kai, to ba na wannan lissafin kuma ba na wannan tsarin.
Ai daman na san ba zai yi ba. Ka zo mu ka gaya mana kawai ai harkar nan domin na san za a samu citta.
Kun san yadda za ta kasance kawai ku
Gaya mana wace iri ce. Mu je kawai, rabu da shi a nan mu je.
Au, wai ba matsala. Mu je. Ai ni ba ɗan yarinya ba ne. Ba kuma a gidan mahaukata na taso ba. Sannan kuma kamata ya ma in yi wa babana adalci a ce ina saba da Kur'ani kuma kawai yin tafi fashi. Ka duba ga 'yan fashi da mayin watan 'yan fashi za a yi wa'annan. Wallahi mayin watan 'yan fashi duk yunwa kuke ji. Ni dai ku banni a ɓangare na rafin ɗina, ɓangaren waƙata na fi zurfi a abidibidibi ya babilu, abidibidibi ya babilu, abidibidibi ya babilu.
Me yasa Safiya take haka ne?
Sai haƙuri.
To yanzu ya za a yi?
A kan me fa?
Akan maganar aurenmu. Kin gaya wa Alhaji kuwa?
Eh, na gaya mai.
To me ya ce?
Ya ce in ka turo su in Allah yadda za a san yadda za a yi.
To ba damuwa, insha Allah zan yi ƙoƙari in ga yadda za a yi, ni kuma zan turo su.
Duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi, kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yadda ka ɗauka ka za.
Kun ga ya Hafiz lokaci ya yi ko?
Haka ne, sai da Allah ya ji kanshi.
Amin.
Amin Batula.
Na je gidan baka nan.
Kai, na za ki ganna Batula. Dan na ji an ce fa ya Hafiz ya ɗaya. Na shiga alhini ne wata doguwar suma ina ji sai ko ɗazu ne na farka da asuba.
Suma.
Suma ne Batula. Ai na ji mutuwan nan Batula. Wallahi.
Allah sarki, gaskiya ka ji mutuwan nan.
Ai na ji ta ba kaɗan ba Batula. Kin san ita rayuwa da yake ganin ta a ce mutuwa ta kora komai. Duk 'yar tsamar da take tsakanina da shi ban taɓa manta ɗan uwana ba ne ba. Kuma 'yar tsaman ma a kanki. Ƙarshe ma sai da na sadaukan mai da ke saboda soyayyar ɗan uwa. Amma kin ga ga ikon Allah ya ce kaya. To haka ake. Saboda duk yacce za ka yi mutuwa ta kori komai. Ke dai bari Batula.
To Allah ya sa.
Amin amin.
Lokacin sallah yayi, bari ni na shiga gida.
To ba matsala Batula, ni ma yanzu zan je in dakaci lokacin sai ni ma ne sallah, in ya so an jima sai in dawo ko. Saboda yanzu kin ga ke kaɗai ce kike ɗebe min kewar rashin ɗan uwana da na yi. Shi yasa kika ga zaki ina gani na akai akai.
Rayuwa ta duniya.
Ki ce mun I love you ba Batula.
Komai in za
Eh, ya dake ni.
Ka gani ko? Kin gani ko? Haka ne. Ka ji gaskiya ta fito.
Ai ga irin ta nan. Abin ma na faɗa ma. Wa alaikum salam. Alhaji Ladan.
Alai Ladan.
Jagwa.
Haladu Ladan kuma. Roja.
Ka watse. Ya ci me ya faru ne?
Alhaji Ladan, wani ɗan tsautsayi ne ya faru tsakanin Anas da wannan yarinyar.
A'a, wai wana wai me Haladan? Sallah yake ja muku ne a nan?
Yayi Jagwa, wannan shine wanda yake taimaka min.
To ai ko yanzu bayani zai fita dalla dalla.
Jagwa bayan tutayan.
Faɗin gulama wale. Shi yake taimakon ki?
A gidan nan nake cin abincin ka kasan mun zan baka wuta, amma in kai shiru za mu yi fasanta zan fidda kai.
Na fita.
Yawa Alhaji. Siyan nan a abokina ne na da tare aka kai ma aka fara kai ma almajiranta sai ya gudu ya bar ladansa.
To
To yana da wani abu da tun na yarinta ana cewa psychosomatic disorder ko?
Dama yarinya ce yanzu muke yin magana lahanin da aka yi da shauransu da waye, kuma yanzu haka ta taɓu, kuma yanzu idan duniya ta ji wannan magana kaga Alhaji ya watse.
Yauwa, ina zuwa, kwantar da hankalinka da Allah, kwantar da hankalinka. Wannan matsalar ba na so ta je ko ina. Ina so a yi ƙoƙari a bar a kashe ta.
Ba zai gagara ba. Banza takwas aka ci miliyan 8.
Ya jikin naki? Za a samu miliyan 8?
Alhaji Ladan, ka yi ƙoƙari, wannan magana ba na son ta je ko ina. Ka yi ƙoƙari a kashe magana.
Mu je waje banza.
Hajiya, kin gani ko wannan gaya miki Haladu Ladan mutumin kirki ne. Yanzu gashi saboda watakila suna da alaƙa, kin ga har ya ja shi sun fita da shi.
Alhaji, ni fa gaskiya ban fahimci alaƙar da ke tsakanin Alhaji Ladan da wannan mutumin ba. Kai ka baka ga wani kuskus da suke yi ba, kuma har da wani yare?
Kar ki
Wallahi Alhaji, wannan magana babban magana ce. Dole sai an samu miliyan 8 ɗin nan.
Wannan ba damuwa ba ne, ba matsala ba ne.
Tsinka na za ka yi ake. Tsinka na za ka yi.
Wannan ba matsala ba ne.
To Alhaji, mu tsaya magana ta gaskiya, a nemi miliyan 6n nan, ina ganin za ta yi maganin yarinyar nan.
Babu damuwa.
In ba haka ba gidan TV zan je.
Babu damuwa, ya haƙuri, babu damuwa.
Duk matsalar da ta faru ka ce hanta da waye, kowane asibiti ba a ci sama da miliyan 2 ko 3 ba, ka zo kana kiran miliyan 6. Ya kake haka? A fayan tuta.
Faɗin gulama wale.
Je taso mu
Alhaji Ladan, ina so magana nan ka ta je ko ina. Kai ƙoƙari ka kashe maganan nan. Yawwa, kar ka bari je gidan rediyo ko gidan TV akan wannan magana. Yawwa.
Shi wannan yana da faɗan kwatsa-kwatsi. Wannan matsalar ta ƙwaƙwalwa zai iya faɗa komai nan za ka ji shi a gidan rediyo. Human Right, ND ko ina sai ya iya zuwa.
To shikenan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Ayo Allah. Kai. Ina ajiyar nan ne? Saboda ita ajiya kin san ita aka baka amana?
Ga ta nan.
A'a, ba fa wannan ba, ajiya ta da na baki.
A'a, ajiya ka ita ce mana, ka duba ka gani mana.
Kai, wannan? In ka miki kaza cikakkiyar ta ki ban wannan fuka bikin?
Kai!
Kai, wannan yaron, wannan yaron.
Hajiya, ai tun dama can kike goya masa baya.
Alhaji, me laifi na to?
Ai da bake da ma zai iya aikatawa ba.
Wallahi Alhaji, ba ma abin da ya ban haushi kamar yaudara da Haladu Ladan ya mana a gidan nan.
Saboda son zuciyarki ba kya ganin laifin naki sai laifin wani. Amma dai ba matsala, duk da haka zan yi ƙoƙarin ga na shiga tsakaninsu da yarinyar.
Shi kenan Alhaji, ka shiga tsakaninsu gaskiya. Ni abin ya ishe ni.
Malama Zaituna kenan. Me? Haba. Ai ke ma kin riga kin san in dai ƙauna ce. Ai ina ƙaunarki. Abubuwa ne suke taruwa suke yin yawa, shi yasa zaki ga wani lokacin in na ce miki zan zo ban zo ba, ko kuma ki ganna ban zo akan kari ba. Na? Ina kasuwa ma yanzu haka. Ina tunanin ki mana. A zan siya miki, kar ki damu, in dai kin ji daɗin na ran nan kenan. To ba matsala, ba komai, zan siya miki. To ki sallah ɗin, kin idar da sallah sai ki I call you back. Thank you so much. Thank my dear, my dear, my husband. Thank you. Thank you. Thank you.
Jagwa, Jagwa, ta Allah ka yi haƙuri, zan baka shawara ta nutsuwa, amma ni da kai ba wai wani hayagaga za mu ba da muka saba ba. Kana ji na? Wannan yarinyar da kake so ka aure ta, Zaituna, ina mai tabbatar ma da cewa ka fita daga harkarta domin 'yan hannu ce.
Me kamar ya 'yar hannu?
Abin da nake nufi, duk garin nan yanzu an san cewar yawon iskanci take, yan iska ce, kar ka yadda ka aure ta.
Bariki. To ni ma ai shi ne. Ni ma shi ne ai. Kai barin gaya ma, ka rufe min baki ruf. Na riga na gane inda ka sa gaba. Duk wani abu na alkhairi ko idan ya taso zan yi shi, sai ka zo ka kashe min gwiwa. Ainihin zan yi alkhairi ba a kashe min gwiwa, bari in gaya ma gaskiya. Sha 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 kawai wanda baka san abin da kake. To ai ni dama na fi son idan zan yi auren in auri ma yar hannun. Baka san ma na fi son auri gantalalliya ba ma, wadda ba ta jin magana. Daga baya sai in zo in saita ta, in dora ta akan hanyar Allah. Kaga lada 20 kenan. Ai duk mai wayo mai tunani idan zai aure ma ije i duba wadda ake ganin ta gurɓace sai ya aura, sai a shiryar da ita. Saboda mu kullum addini ba kora ike ba, so yake a shigo wanda baka san abin da kake yi ba.
Tunda na baka shawara baka ji ba, ina mai tabbatar ma da cewa duk garin nan kowa ya san yar hannu ce, amma ka je ka aure ta za ka yi da ka sani.
To ai gara Zaitunan ma, tunda mun je mun duba mun gano ita bata je ta ajjada a yamma ba, ko ta ajjada a yamma, ko ta ajjada a yamma, bata ajiye ba.
To aini a kuɗin da zaka ce min na ajiye ɗa a kudu, sai dai ka min shari, ka san dai daga lokanmu sai kasuwa, ba inda na sani, ba inda nake zuwa.
Kana nufin kai nan baka taba bikidi ba kake gani?
Yauwa, ni ban taɓa cuwa-cuwa ba, ni ba ɗan cuwa-cuwa ba ne ba.
Ƙarya kake, dan cuwa-cuwa ne kai. Ƙarya kake yi, mun san komai, mun san shafe-shafe, mun san tsufa. Sha sha sha. Wai ni wata shawara zan baka, inda waye za a yi waye da ma ba yar hannu ce a yar waya ce yadi 1000.
Kamar kai?
Kaga ai shine ƙarshen yawo ma ko wadda za a janyo ta daga nan gon a turo ta tun daga ya kasai sai ta dangane har gidan gwamna.
To sai ka je ka aure ta, shikenan.
Kar ka ƙara ma ni mun magana. Sha sha sha. Ni wannan rigan ma ta mun nauyi wallahi. He ki ce maka ɗin badojala.
Ɗaya ba kayan kama daga gurina.
Malam, lafiya da Malam Habibu?
Malam, yanzu nake jin labari a gari. Wai su CK sun je wani gida sun yi fashi. Don yanzu haka magana da nake ma an harbi mutum biyu, shi kuma CK yana hannu an kama sa.
To babu Halifa a ciki ko?
To gaskiya malam, wannan ne ban sani ba. Dan abin da ya sa na zo in same ka in sanar da kai kenan.
To ainihin Habibu, Halifa in ya kwana a cikin gidan nan ma ban sani ba. In ma kuma bai kwana a cikin gidan nan ba ni ban sani ba. Amma bari in jin kai sun gani.
Rayuwar duniya, wani za ta zo masa yayi farin ciki, wani ko cikinta yayi baƙin ciki. Ita dai duniya ai nasara ce, in ka canza layin ka faɗuwa ce.
Kai kuma fa daga ina kake?
A nan na kwana.
A nan gidan?
Eh.
Me ya faru?
Ah. To, wai ba wani abin taɓa ne, ni ina tashi yunwa nake ji.
To kai banda abinka Ibrahim, kai da kake a gidan masu kuɗi. Menene zaka zo ka ce kana son ka ci abincin mu talakawa?
Kin san an ce kowa bar gida gida ya bar shi. To wallahi dai wannan karatun ne a kaina.
A'a. To me ya faru?
To, tsautsayi ne ya faru. Aikina ya buɗe, muka ɗan waro ta, muka kwaso ta, kawai alhajin nan ya ƙara mai na ɗan wake. Shikenan na harka ta suka harkar su. Rayuwa dama ai an ce ba wani abu da yake tabbata mai daɗi ko marar daɗi.
A yanzu mun zama ɗaya kenan.
Dama ɗaya muke. Ni ban taɓa yadda na ji cewa wai a'a ina kaza ni in manta asali na ba, ke ma kin sani. Ba ni da wannan ɗabi'ar.
To yanzu zaka ci ɗumamen tuwo?
A'a, zan ci mana to yawan. Zan ci, ya zan.
Amma yanzu saboda Allah Ibrahim, duk zaman da ka yi, tsawon zaman da ka yi a gidan masu kuɗi babu abin da ka tanadar wa kanka.
To yanzu da ina tara za ki gane lukuci haka ba zan ƙatanci ba.
Ka ce duk abin da kake nema shi nake gani a jikinka.
A'a, kin tuna za ki ta cewa eh rojeje na ga kayi ƙatanci, kai kuma tu, kai kaza kai waye, kai na ci kuɗi na, ai ba na wasa.
Eh to ai bariya ba ce gudu ba ɗanta ya rarrafe. Babanka kullum shi kenan a bashi abin da zai ci. Aikinsa kenan a cikin gidan nan. To dan kai ai ba abin kunya ba ne.
Tun jiya ni da na kwanta da asuba ina ta tunaninnika kala kala. Saboda ina tunani kin gane ko in koma sana'ata ta da ko kuma in samu sabuwar sana'a.
Au, dama kana da sana'a ne Ibrahim?
A sana'ata ta da mana na fi ƙarfin ka in anshe ma to. Amma yanzu rayuwa ba ta yi a haka ba, ma'aikata ko ina. Saboda haka kwai ina ta tunani iwa in koma kwata ko in koma gwangwan ko kuma in samu in ga sambana mun ɓata. Dama da sai in samu a daidaita sahu saboda ni da yan adaidaita sahu sai dai rai. In samu in ɗan ƙuƙuta kullum ina gara sai ki ga komai ya saitu.
Kaga Ibrahim, ni yanzu da za a samu ma, Allah ya sa a samu ka samu a daidaita sahun nan, ni wallahi da hankali na yafi kwanciya.
An samu
Ka huta kai ma da wannan gallahurin da kake yi.
Eh, za a samu ki addu'a. Kai! Ni bai san mene tashin hankali na ba da na ji yunwan nan. Kin san muna cin kaulak, kaulak ganda kayan ciki su suka sa ni ƙatanci. Ba ina kawo miki shi ba. Ba ina kawo miki ki taɓa ba ki ce ki ce ki ce ki ce abin
To ai gashi nan yanzu ka ja mana. Ni ma da nake dan samu ga kaɗin lamusa, ni ma yanzu babu, kai babu ni babu, sai mu zauna a yi ta cin tuwon dawa.
Haka ba duniya take.
Ayo to kuma yanzu mu ta cin ɗumame ni da kai.
A ni ba zan ɗaure ba.
Allah ko jan ƙaura kuwa.
A kwai ɗumamen ku tuwon dawa ba zan ci ba. Kawai ki min addu'a a daidai sau'i gari kullum in sai muku shinkafa.
To yanzu in bar tuwo na kenan.
A yanzu zan ci tunda ba yadda zan tunda ai ina da kadara na ci wasu wayoyi.
Tunda mun bi ka talalama ka ji ba ma ɗin kai. To za ka gaya mana ko ba dan Allah ba. Ofisa, kes ne shi kidnapping ne.
Yallaɓai, kidnapping kuma?
Kwarai kuwa, kidnapping za mu rubuta maka da shi za mu kai kotu.
Kaga, ni ma ba na son a rubuta maka laifin da baka aikata ba.
Yallaɓai, ka yi haƙuri, ni ƙaramin ɓarawo ne wallahi.
Yau sai ka gaya mana inda mazarƙwara ta samu asalin zaƙinta.
Yallaɓai, zan faɗi gaskiya.
To wacce?
Wacce kake so yallaɓai?
Wa ka siyarwa da wayan?
Wayar ka mun siyar wallahi.
Wa ka siyarwa?
Jagwa muka siyarwa.
Jagwa?
Jagwa?
Jagwa na siyarwa.
Yau sai ka ɗanɗana kuɗarka. Da ɓarawo da wanda yake sayan kayan sata duk sunansu ɓarayi. Lallai ya ɗanɗana kuɗarka.
Rayuwa ta duniya, komai in za ka yi ka sanya Allah, mai cuta ta hasada zai wahalta. Mai
Ya haka ne kika fito da sassafe?
Wallahi motsin ki naji kina shara, shine nace bari in fito in karɓe ki in taya ki.
Ai ko dai shara bata kama amarya ba. Amarya an santa da son hutu, ki zauna ki huta abinki.
A'a dai yaya ki dai kawo in taya ki.
A ki je ki zauna ki huta.
A'a dan Allah ki kawo in miki yaya.
Kin ga da tun ɗazu nake ta fama da abu a cikin idan nan na nake jin abu ya faɗa mu.
Subhanallahi, sannu ka in taya ki.
To ai haka?
Ka in taya ki.
Allah sarki.
La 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 la.
Sannan ki da ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To, wannan wani baƙin hali ne.
To me ba kuma?
Wannan mara mutuncin ma. Yanzu ke baiwa Allah nan kwana ɗaya a nan gidan har ki ɗau tsintsiya ki bata ta dinga shara. Shara.
A'a ka ga jadda. Ni ce nan nace ta bani tsintsiya in taya ta ba, ita ce min in taya ta ba.
Ai ban sani ba.
To ka dai ji da kunnenka. Allah ya sa ba ni ne ra'ayi na bata ba, ita ga dama ta karɓa.
Dama ni ɗin ma ai.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi. Kar ka sake ka ƙone duka bakinka, yarda ka ɗauka ka zafa ka ganta.
Anya kana ganin babu sa hannun Haladu Ladan a wannan abu kuwa?
A'a, wannan kawai zargi kike yi.
Wani irin zargi kuma Alhaji?
To ai ya kamata a ce sai kin tabbatar da abu kafin ki zarge shi ko?
Yanzu dai har yanzu dai tausayin saka keke kenan.
Hajiya kenan. Abin da yake kaina ya fi ƙarfin na Haladu Ladan.
A dakata mana Alhaji, ina za ka je kuma?
Zan je gidan Alhaji Musa mana.
Kana nufin baban Safiya kenan?
Ƙwarai da gaske zan je in sanar da shi an fasa auren nan.
Akan me kuma Alhaji? Haba.
Ai tunda har Anas ba zai canza ba, ni ma kuma ba zan canja ra'ayina ba.
Haba Alhaji.
Ƙwarai da gaske.
Habib, ka gan shi? Ashe shi yana ciki.
Alhamdulillah malam, alhamdulillah.
To Halifa, abokanka da ka ɗauka cewa su ne abokanka, su ne abokanan arziki a wajenka, su ne abokanan mutunci a wajenka. To sun je fashi. Mutum biyu aka harba. Kuma sike yana hannu.
Malam su sike ɗin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sike fa malam.
Siken fa. Kaga Halifa, irin wannan ita ce nake gaya maka. Irin wannan shine jan kunnen da nake maka. Ya kamata ka kula ka gane cewa wannan abin da ya faru akan abokanka izina ne a tare da kai. Ka kula, ka yi amfani da wannan damar, ka gyara halinka, ka zama mutum na kirki. Duk kalmomin da nake gaya maka Halifa, ba ina gaya maka ba ne dan tsana. Ɗana ne kai, duk inda nake son in ga wani a duniya ya zama mutumin kirki ko ya zama mai arziki ko ya zama abin alfahari, bai wuce kamar kai ba. Saboda haka yanzu dangane da maganar da muke da kai ta abin da kake so, ka je wajen Aminu ɗalibina ka ce ni na turo ka.
Insha Allah.
Eh, Allah ya albarka.
Amin amin. Alaihi salatullahi summa salamuhu. Salatan tirakina ila zikri wal hubbi.
Wai me yasa baka son shiga gidana ne?
Wallahi ba komai Alhaji, ka san gidanka ai gidana ne, gidana ma kuma gidanka ne Alhaji.
To shikenan kawai zuwa kai mu gaisa?
Eh, zuwa ne yanzu ma in baka haƙuri.
To me kuma ya faru?
Saboda auren Anas da Safiya ba zai yiwu ba.
Me yasa?
A Alhaji, ka san Safiya yarinya ce ƙarama, kuma amana ka bani a hannuna. Saboda haka ina gudun abin da zai haifar da matsala.
Amma ai Aure ai yana natsar da mutum.
Saboda Anas ya yi min abin da haka ya kamata in yi, shine yasa na soki auren.
To, Allah ya sa haka shi ne ya fi alheri.
Wato ka gane ba ko da wani lokaci ne aure yake hakan ba, maganar gaskiya kenan. Alhaji, da fatan dai ka fahimce ni.
A na fahimce ka.
To alhamdulillah, wannan ba abin damuwa ba ne.
To ba shikenan.
Eh, to madalla.
To masha Allah.
A ni ba na dan sandan da zan tafi, ni ba zan tafi dan sanda ba.
To me amfanin zaman ka haka?
Kwai in je in zama dan sanda in zo in na kama abokanai na bayan mutanen nan suka yi fasin out suka zama yan sanda rantsuwa suke kowa in dai laifi ce sun kama shi. Ko na zama dan sanda ko kai da ka haife ni in ta biyo ta kanka ba tsira za ka yi ba. To me amfanin mutum ya shiga irin wannan aiki? Ni soja nake so, ita ce harkan maza. Mu kwana daji muna wuta, mu ta ba toyi. Ya zan zo in je in zama dan sanda?
Ya yafi wannan zaman banzan da kake kullum kake ɗauko mana magana ba gaira ba dalili. Ni da ma sojan ka tafi da shikenan an huta ma.
A'a malam, ba inda zai je wani aikin soja wallahi. Haka kullum zaka tura min ɗa wani aikin soja? A'a. Shi fa nake buɗe ido yanzu nake gani nake jin daɗi fa. Fi sabilillahi. Ka duba ka ga sojojin nan in suka tafi wurin aikin nan nasu training ne ko menene, wani ma sai shekara nawa ma baka gan shi ba, wata nawa mutum bai zo gidansu ba, haka kurin.
Za ki ji mama. Dai ko ka je soja ko baka je ba, in mutuwa ta to a ɗaki ma na ga mutuwa ake. Ko ina rage yiwa kyautata zaton ayyukan nan. In aka yi addu'a, ni fa abin da ya sa ma ban tafi sojan nan ba fa ko saboda baki yadda ba. In na tafi zan iya zuwa ban yi albarka ba in samu matsala tun a gurin training, shi isa na haƙura sai kun yajje in tafi soja.
Ka gane kenan. Amma aikin soja ai shi ya kamata ka tafi. Ko ba komai ka kare ƙasar, mun san cewa kana wa ƙasa hidima. Amma ka zauna kullum sai kira mana fitina, ka tsokano wannan, ka tsokano wannan.
Dama na san ni ai ba ni kake so ba, ba so na kake ba. Shi isa kake ina yi min irin wannan fatan. Kullum yanzu da yi min kushe abubuwa na da kake da ka ina yi min addu'a, ka ina saka min albarka. Sai ga na saiti na zama mutumin kirki.
To shikenan, Allah ya shirye ka.
Ka ne ko baba, ni dama yanzu wata shahara ce da ni. Ka gane me zai hana mu tafi tsakuwa mu je gonan nan taka in sayar da ita, in tarkace kuɗin in koma kasuwar waya, in taro 'yan yara gaba ɗaya in raba musu me su samo su ina siyo min wayoyi ta Musa ce ta mecece in tarkata a yi mata rikesin in siya riba ce kwashe-kwashe in fidda dawa in baka naka.
To kai wanda abinka Ibrahim, gona kuma ta yaushe? Tun yaushe aka je aka sai da gonar?
A'a.
Ai tun lokacin da za a yi bikin Naja, aka je aka yi mata raga-raga in gaya maka.
Ba ni ne yanzu magajinka ba, ba ni ne nake da haƙƙi, ya za a kashe wa yarinya kuɗi kuma ma an san wanda ta aura.
Shawara da kai. Ina da ran nawa ma tun kamun na mutu ma za a raba gado? Dukiya ta ce fa, ba mutuwa ne ba balle ka ce za ka nemi gado. Sai na shawara da kai?
Ba ni ne? A ko kana da rai ba ni ne magaji ba? Sai ni wannan bai mun ban ji daɗin wannan abun ba. Za kina ji mama, yanzu ki mun kwatance in tafi Mali. In na tafi Mali in je kakanninki suna gani na dama za su ce ni jininsu ne, ɗan uwansu ne. Tunda ina kama da ke za su gane ni. Ki kwatanta min in je in tayar masu da rigima a siyar da gadon ku na gonakinku. Kuɗin can ma suna da albarka, ba zan canza su ba sai na dawo Najeriya. Ko?
To kai Ibrahim banda abinka, a nan ma aka ƙare da kai. Yo idan ka tafi mali ai ba za a ƙara jin labarin ka ba. Wallahi ba za a ji labarin ka ba Ibrahim.
A? Kai, da sake fa.
Ina Rozi ya shiga ne? Kai! Ya kashe wayarsa. Soyayyar yarinyar nan tana wahalar da ni wallahi. Ya kamata in shiga wata duniyar fa. In bar wannan duniyar mai tarin fitintunu in je in ƙara sama hazo kawai in ji ni a sama na yi lakur. Kai haka za a yi.
Duniya wani ya ɗauke ta da zafi, duniya wani ya ɗauke ta da sanyi, duniya wani ya ɗauke ta da sauƙi.
Haladu kenan.
Hajjaju.
Na'am. To me zan zuba ma, ruwa ko kake so ko lemu?
To, zuba ai duk abin da kika ga yayi daidai.
Bari dai, bari dai in zuba ma lemu.
To ba komai Hajiya.
Na ganki yau gaba ɗaya a cikin farin ciki kike ai.
Ba dole ba.
Gaskiya ne. To.
Ai dole ka gani cikin farin ciki. Ka san me yasa ni farin ciki ne, Alhaji?
Sai kin faɗa.
Magana auren Anas.
To Hajiya, na fi ki farin ciki. Na fi ki jin daɗi. Ki san tunda da kaina na tashi na je na nemo wa yaron nan auren nan.
Gaskiya dai.
Yar amini na?
Gaskiya dai.
Kawai dai ni fatan da nake yi, Hajiya, kada Anas ya ba mu kunya.
Za a sha biki, Alhaji. Allah dai ya kai mu ranar bikin nan.
Anas, Anas, Anas.
Safiya, amarya ta zo? Wallahi,